Labaran rana za ku saurara daga nan Himma Rediyo, amma da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran za ku cewa gwamnan Kano ya raba wa manoma tallafin iri na kayan amfani noma a ƙananan hukumomi guda biyu na jihar Kano. An shawarci manoma da su guji yin feshi ko kuma zuba taki dab da lokacin girbe amfanin gona. Daga ƙasashen ƙetare kuma, manoma a ƙasar New Zealand da ƙasar Australia sun buƙaci a duba yanayin ƙasa don magance matsalolin sauyin yanayi. Muna ɗauke da rahoton hasashen masana yanayi har rahoto kan yin feshi dab da lokacin girbi ɗin. Masu saurare, assalamu alaikum. Abdullahi Sani Doguwa ke tare da ku ta cikin labaran Himma na rana. Wannan rana ta Litinin 28 ga watan Oktoban shekara ta 2024, wanda ya daidai da 25 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446 bayan hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Daga nan Himma Rediyo mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran aka saurara, amma kafin mu kai ga cikakkunsu bari mu fara ɗaukar rahoton hasashen masana yanayi tare da wakiliyarmu Sumayya Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Litinin 28 ga watan Oktoba shekarar 2024 ya bayyana cewa Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na sanyi akan ma'aunin Celsius 34, yayi da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 13 a duk sa'a guda. Haka zalika da misalin ƙarfe 3 kuwa za a samu washewar sararin samaniya akan ma'aunin Celsius 35, yayi da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 11 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 6 na yamma kuwa da yardar Allah makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 31, yayi da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a guda. To a irin wannan yanayin ne kuma masana lafiyar dabbobi ke cewa dabbobi kamar irin su shanu ke son irin wannan yanayi da samun kuzarin da ya kamata ga lafiyar jikinsu. Shanu na jure sanyi kuma suna jin daɗin ƙasa da ma'aunin digiri Celsius 20. Mafi girman kyawun yanayin da shanu ke so ya ta'allaka wuraren da zafi ke raguwa ƙasa da ma'aunin digiri Celsius 0. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen amfani da sabbin dabarun noman zamani domin gujewa matsalolin sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Sumayya Abdullahi a labaran Himma.
To an gaishe da Sumayya Abdullahi da rahoton hasashen masana yanayi. Daga rahoton hasashen masana yanayin kuma bari mu kai ga labaran gadan-gadan. Gwamnatin jihar Kano ta raba tallafin irin shinkafa, masara, tumatir da sauran kayayyaki a ƙananan hukumomin Kura da Bagwai da ke faɗin jihar nan. Kwamishinan aikin gona na jihar Kano Dr. Danjuma Mahmud, wanda ya ƙaddamar da rabon irin a ƙarshen mako, ya ce yunƙurin wani ɓangare ne na ƙoƙarin farfaɗo da aikin gona da samar da ayyukan yi ga al'umma. Ya ce tsarin da aka ƙaddamar a ƙananan hukumomin guda biyu zai faɗaɗa zuwa ƙananan hukumomi guda 16 idan aka samu sakamako mai kyau na shirin. Nasa jawabin, jami'in da ke lura da shirin Kabiru Yusuf ya jaddada cewa shirin, wanda Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya bullo da shi tun cikin shekara wato tun cikin watan Oktoban shekara ta 2022, zai bunƙasa noma a nahiyar ta Afirka don ganin an dama da nahiyar a faɗin duniya. To nan kuma daidai lokacin da ake ci gaba da baiwa ƙananun manoman tallafi, an shawarci manoman da su guji yin feshi dab da lokacin girbe amfanin gona saboda illar da hakan ke da shi ga lafiyar bil'adama. Dr. Bashir Barau, malami a kwalejin koyar da aikin gona ta tarayya da ke Kano ne ya ba da wannan shawara a cikin shirin noman zamani na Himma Rediyo a safiyar yau.
A yi feshi da lokacin da za a yi girbi. In aka cire su, a yi ƙoƙari a ga cewar an jinkirta feshi daidai da lokacin, aƙalla ba ƙasar wata ɗaya. So ake ma dai ya kasance zuwa wata 2 ko wata 3 ma sannan a cire amfanin gona. A misali, idan na feshi muna watan Yanzu ko to ya kasance irin wajen Disamba ko January shine zaka cire amfanin gonarka, saboda me? A kasance ko kuma ya kasance wannan amfanin gonar babu wannan pesticide residue, babu waɗannan
Ragowa na
kayan feshi a jikin wannan amfanin gonar, domin in aka je aka gwada a cikin ɗakin ajiya, wato laboratory, za a ga irin waɗannan abubuwan da suke ciki. Hatta taki ma ana iya samun shi a jiki in baka sa shi yadda ya kamata ba.
Dr. Bashir Barau ya jaddada cewa hatta kayan lambu suna buƙatar kyakkyawan yanayi mai kyau ta hanyar da za a kula da lokacin da ya kamata a ce an musu ban ruwa gabanin a kuma ba su taki.
Ba a buƙatar a yi feshi gab da lokacin da za a yi girbi. In aka cire su, a yi ƙoƙari a ga cewar an jinkirta feshi daidai da lokacin aƙalla ba. Sannan kuma in za ka yi girbi ma, ba a so a ba da ruwa a yi girbi, so ake a ɗan jinkirta ruwa sannan a zo a cire, saboda idan ka ba shi ruwa ka girbe, shi ma wannan zai sa amfanin gonan ya yi numfashi mai yawa, kuma yin numfashi mai yawa zai sa ganyayensa, alal misali kamar irin su kabeji, kamar irin su lettuce wato salad, kamar irin su alayyahu, wannan zai sa shi ma su yi yaushi da wuri sakamakon ruwan da ka ba su aka girbe su, sun ɗebi ruwa da yawa a jikinsu. Kuma suka ɗebi ruwa da yawa a jikinsu, sukan ƙoƙari su cire wannan ruwan domin me? Domin su yi balancing, ya kasance abin da suke fitowa ya daidai da abin da yake a jikinsu.
Dr. Barau ya bayyana cewa rashin bin irin wannan ƙa'ida na haifar da matsaloli ga lafiyar bil'adama da kuma asara ga manoma, musamman ma dai masu kasuwancin amfanin gona da kuma waɗanda ke kasuwancin amfanin gonan zuwa ƙasashen ƙetare. To anan kuma gidauniyar British American Tobacco ta ƙaddamar da shirinta na wayar da kan mata a jihar Zamfara. Ƙarƙashin shirinta ta wato ƙarƙashin wannan shiri ta baiwa mata su 200 tsuntsaye nau'in Noila, baya ga horar da su sabbin dabarun kiwo na tsawon makonni 5 a jihar ta Zamfara. Wannan shiri zai inganta noma mai ɗorewa da bunƙasa rayuwar mazauna karkara da kuma kawar da talauci a faɗin ƙasar nan. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hurriya Dauda Lawal Dare, da kwamishinan noma Ya'u Gamji, har ma da babban manajan gidauniyar Oludare Odusanya na daga cikin manyan baƙin da suka halarci wurin ƙaddamar da wannan gagarumin shiri. Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar Olusanya ya nanata ƙudurin gidauniyar na ci gaba da ba da tallafi gami da shirye-shiryen horaswa da wayar da kan jama'a a fannin noma da haɗa kai da ƙungiyoyi masu zaman kansu domin cimma nasarar da ake buƙata. Masu saurare, kada sha'afa, labaran suna zuwa muku ne daga nan Himma Rediyo mai yaɗa shirye-shirye akan mita 91.1 a zangon FM. Za kuma ku iya sauraron mu a ko'ina kuke a faɗin duniya a shafinmu na intanet www.himmaradiotv.com. Haka zalika za ku iya kallon mu tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook Himma Radio, wato a shafinmu na Facebook Himma Radio TV 91.1 a zangon FM da kuma shafinmu na YouTube, TikTok hamma da Instagram. Jama'a saurare, barkanmu da dawowa. Kashi na farko aka saurara cikin labaran, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. To a kashi na biyun, sakamakon tashin farashin kayan abinci da taɓarɓarewar tattalin arziki, mazauna birnin tarayya Abuja na ƙara karkata ga noman gida a matsayin hanyar da za ta ƙara samar musu da abinci da kuma rage kuɗaɗen da suke kashewa domin sayan abincin. Mazauna yankunan Abuja na fuskantar babbar matsala ta samun filin da za su gudanar da sana'o'insu na noma a cikin birnin Abuja da kewayenta. Noman gida, wanda ya shahara 'yan shekarun nan, yana baiwa mutane damar noma abincin da za su ci wato a ƙananan wurare kamar bayan gida, buhuna, robobi da kuma kwantena, da kuma taimakawa wajen biyan buƙatunsu ta fannin cimaka.
Wani manomi a yankin Kuje mai suna Umar Udo ya koka da rashin tallafin gwamnati wajen faɗaɗa gonaki da samar da wuraren noma a gefen birane. To anan ma dai gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta na fara shirin tallafawa manoma 600,000 don bunƙasa noman abinci. Haka zalika ta fara shirin bunƙasa noman alkama da shinkafa a watan Janairu da watan Fabrairun shekara ta 2025 mai zuwa. Da yake jawabi a wajen taron wakilin Najeriya a taron shekara-shekara na Bankin Duniya da aka gudanar a birnin Washington DC na Amurka, Ministan Kuɗi da Tattalin Arziki Mr. Wale Edun ya ce gwamnati za ta mayar da hankali wajen inganta noman rani da kuma tallafawa ƙananan manoma. A cewarsa, wannan mataki zai rage tsadar abinci da kashi 50 cikin 100 a wato zai rage tsadar abinci da kashi 50 cikin 100 a ma'aunin farashi. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da shugaban kwamitin Majalisar Dattawar Najeriya Jimo ya yi kira da a samar da kuɗi, wato da a samar da ƙudurin da zai samar da abinci don tallafawa masu ƙaramin ƙarfi maimakon ba da tallafin kuɗaɗe da gwamnati ke yi. To daga ƙetare kuma, manoma a ƙasar New Zealand da Australia sun buƙaci a duba yanayin ƙasa don nemo sabbin hanyoyin magance matsalolin sauyin yanayi. Hakan ya faru ne sakamakon matsalar fari da ƙasashen biyu ke fama da shi, wanda ya shafi tsarin samar da abincinsu. Ko da a bara sai da aka sami matsalar ƙarancin abinci da samar da madara a ƙasashen biyu. Hukumomin ƙasashen biyu sun bayyana damuwa kan farin da aka samu, wanda ya yi sanadiyyar lalacewar sama da rabin amfanin gonar da suka noma, wanda rashin ruwan sama ya haifar da wannan babbar matsala. To ma saurare, da haka ne kuma labaran na Himma Rediyo na rana ya kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga wasu daga cikin muhimman labaran da kuka saurara. A cikin labaran kun cewa gwamnan jihar Kano ya raba tallafin iri ga ƙananan manoma a ƙananan hukumomi biyu na faɗin jihar nan. Kazalika kun ji yadda aka shawarci manoma da su guji yin feshi ko kuma zuba taki dab da lokacin girbe amfanin gona. Daga ƙetare kuma kun ji yadda manoma a ƙasar New Zealand da Australia suka buƙaci a duba yanayin ƙasa don magance matsalar sauyin yanayi. Masu saurare, kada a sha'afa, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na intanet www.himmaradiotv.com a kodayaushe, ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da Instagram a Himma Radio TV 91.1 zangon FM Kano. Da haka kuma a madadin ɗaukacin abokanan aiki na sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Himma Radio, musamman Sumayya Abdullahi da ta tallafa wajen tattara labaran. Ashiru Umar shine ya tace labaran. Sunana Abdullahi Sandoguwa nake cewa sai an ku.